الطاهرين وأصحابه الغر الميامين وعن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني أعوذ بك أن أقول زورا أو أغشى فجورا وأكون بك مغرورا. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau muna rana ta Litinin 17 ga wata na Ramadan, hijira ta Annabi alaihi salatu wassalam 1446, 17 ga watan uku miladiya 2025. Za mu ci gaba da karatu na tafsirin Alkur'ani mai tsarki a wannan masallaci na Juma'a na Abu Ayyub al-Ansari wanda yake a 'yan katako Rijiyar Lemo da La Kano. Kuma muna nan cikin Suratul Nur, da mun kwana akan aya ta 51, 52 kai, kuma za mu tashi akan aya ta 53. Amma dai na san akwai tambaya. Yace assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Malam, Allah ya ƙara maka lafiya, amin, da nisan kwana, amin, masu albarka, amin. Duk gaba ɗaya ni? To Allah ya amsa. Malam, ta ita tambayar ita ce, na kasance ina yin amfani da wani magani a lokacin ina fama da rashin lafiya. Bayan na warware sai na ci gaba da amfani da shi. Wannan maganin har ya fara wuce ƙa'ida saboda yana sa ni wani yanayi, to sai na ga kamar ya fara zama mini maye. Sai na ɗau alkawari inda na ƙara yin amfani da wannan maganin sai na yi azumi guda uku. Yanzu a ne kamar wata 2 ban yi amfani da wannan maganin ba. Yanzu idan rashin lafiyar ta kama ni, zan iya amfani da wannan maganin? To daman dai da farko kuskure ne ci gaba da amfani da maganin bayan an warke, in ba likita ce ka ci gaba da amfani da shi ba. Ka'ida magani yana da iyaka, idan an warke sai ka zo likita sai to ka daina shan sa haka ka ajiye, amma ka warke ka ci gaba da sha, to wannan kuma akwai matsala. To kuma ga ce ka ce na sa ka maye, kuma ka fahimci wannan ɗin illa ne, kuma illa kai ka jawo ta. Kuma sai aka yi alƙawarin za ka daina shan sa, kuma in har ka sashi to zai kaya sai ka azumin kwana 3, kai kamar kayi alwashi kenan. Saboda haka idan larurar ta tashi kuma ana da buƙatar shan maganin, za ka yi azumin ka na kwana 3 ka sha maganinka, amma kada ka sake wuce ƙa'ida. Wannan shine, wallahu alam. Tunda shi alƙawari in ka yi, tunda ibada ce ba saƙo ba ne, za ka cika shi. Mun kwana akan aya ta 52, inda Allah yake cewa mun yuti Allah wa rasulahu wa yakhsha Allah wa yattaqi wa yattaqi fa ulaika humul faizun. Wato wanda ya biye ya Allah, ya bi Allah da manzansa cikin abin da suka umarce shi, kuma ya tsoron Allah, ya kiyaye dokokinsa, yi na yi bari na bari, ai bi an yutsi au fi ma yahkum bihi lahu aw alaihi. Shine bi Allah akan abin da Allah ya kunta, abin shi yana ganin zahiri amfani a gare shi, ko zahiri yana ganin illa ne a gare shi, dole zai biyayya akan wani ɗin. To wanda suka yi haka, ya ce wa ulaika humul faizun, su ne masu samun rabota. Kuma ayar da aka karanta sun nuna wa cewar wato imani baya da amfani in baka haɗa shi da aiki ba. Dole imani suna tare da aiki. Shi sa asalin ta'arifin imani ake haɗa shi guda uku: sidqun bil jinan, nutqun bil lisan, amalun bil arkan. Sai ka haɗa wannan sannan ka cika mu'mini cikakke ba gefe. Zuciyarka sai ta sakankance, harshenka sai ya furta, sannan kuma gaɓai sai sun aikata. Shi ake cewa imani. Kuma idan mun kula za mu ga shi al-iman wanda garin aka samu al-mu'min, wato sifa ce wadda abubuwa guda biyu suke haɗuwa su narka ta zama abu ɗaya. In kaga ɗaya, to za ka ga ɗayan ma ta zo, sannan ake sa mumini. Domin sifa ce ta al-ikhlas da as-sidqu. As-sidqu su suke haɗuwa a jikin mutum sai su sa ya zama mumini. Amma duk sannan aka rasa ɗaya a jikinsu, a jikin mutum, to sai kaga ya zama wani abu daban. Sai dai zai zama musulmi, amma mumini cikakke labudda wannan sifofin guda biyu su haɗa ta da shi, al-ikhlasu was-sidq. Saboda za mu ga su ne sifofin da Allah ya kore wasu mutane guda biyu suka zama suna ne ko suna nan musulmi ko kuma sa cikin musulunci. Al-ikhlas, ikhlasi shine Allah ya kore wa Yahudu da Nasara, da haka wasu mu'mini ba. Allah ya ce wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu dina. Ba umarce su da kuma sai su bauta Allah suna masu ikhlasi da shi na bauta, wasu ikhlasi ba suka zama Yahuda da Nasarawa, ba zama musulmi ba na ƙwarai, ba zama musulmi ba su imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan munafukai su kuma wato gaskiya aka kore musu. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka larasulullah wallahu ya'lamu innaka rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. To sai ce mun yi gaskiya, kai manzon Allah ne. Allah ce ƙarya su, wato ƙarya Allah da ya shaida kai manzon Allah ne, amma su kam makaryata ne. Saboda makaryata ne shi yasa suka zama munafikai. Wancan saboda ba su ikhlasi suka zama Yahudu da Nasara. Idan kai sai ka haɗa ikhlasi da gaskiya sai ka zama mumini. Allah ya sa mu dace. Ga wasu sifofin na munafikai. Wa min sifatil munafiqina adamu ta'ati fi'lan fil khuruj ila al jihad. Daga cikin sifofin munafikai shine in fita jihadi ko ayyukan wato haɓaka addinin musulunci, to sai su riƙa noƙiya ko su ba da uzuri su ki ba da gudunmawa. To wannan alama ce ta munafanci. Sai Allah ya ce wa aqsamu billah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن أمرتهم ليخرجن. قل لا تقسموا، طاعة معروفة، إن الله خبير بما تعملون. قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول، فإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم، وإن تطيعوه تهتدوا، وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
Allah ya ce wa aqsamu billahi jahda aymanihim, sai suka rantse da Allah iyakacin rantsuwarsu, ai gayata iyakaiwa ƙololuwa, ai aqsamu iqsaman baligan, wato sun rantse rantsuwa ta gaske. Suka rantse akan me? La in amartahum, ya kai ma'aikin sallallahu ko jagoran musulunci, in ka umarce su da fita jihadi, la yakhrujunna, lalle wallahi za su fita. Qul, ka ce da su, la tuqsimu, kada ma ku yi wata rantsuwa, don biyayya ku da kuke yi ta'atun ma'rufatun, biyayya ce sananniya da kuke yanta ga manzon Allah ko ga shugaba, fa hiya bil lisani duna amal, kuna yi ta ne da harshe kawai amma ba da aiki ba. Wato daɗin baki kawai kuke yi, ba da gaske kuke ba, amma kun faɗa daɗin baki. Inna Allah, domin shi Allah, kabirun, masani ne ko wanda zai ba da labari da sakamako akan abin da bima ta amalu, abin da kuke aikata, ay min ta'atikum bil qawli, ta hanyar biyayya da kuke yi da magana, wa mukhalafatikum bil fi'li, amma kuma ku saba da aiki. Wato su munafikai qaulun bila amal ne, magana suke kamar gaske amma babu aiki kuma.
Raw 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 raw. Shi sa suke da idinabi, suke da ƙara bayani, musamman idan suna da wato ƴan uwan cewar mun karanta a baya Bakara cewar wai za la qul ladzina amanu qalu amanna, ai muna tare da ku, ai ba dama ne mu, ai za mu jihadi. Wai za ka ro ila shadinihim qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un, ai muna tare da ku, kawai muna izili ne, yawa zai bata lokacin sa. Shi sa a wani gurin Allah ya ci gaba da cewa wa aqsamu billahi jahada aymanihim la in ja'atum ayatun la yu'minuna biha. Sai suka rantse da Allah iyakacin rantsuwarsu, la in ja'atum ayatun, idan wata aya ta zo musu, la yu'minuna biha, za su imani da ita. Ashe da mun faɗa suke ba imani suka yi ba. Qul, ka ce da su, innamal ayatu inda Allah, ka ce ai ayoyi da hukunce hukunce daga Allah suke zuwa. Wa ma yus'irukum annaha idza ja'a Allah yu'minun, wa ya faɗa muku cewar ya kuka san cewa ai in ta zo ma ba za su imani ba? Haka suke, amma za su ce za su yi imani. Da haka shi sa Allah ce inna Allah, shi Allah kabirun, wato masani ne mai ba da labari bi ma ta abin da kuke aikata ko munafikai, sai kun yadda da baka amma kuma a zuci ba ku yadda ba, sannan kuma a zahiri kun kin aiki. Wannan munafikai kenan. Sai Allah ya sake kira gaba ɗaya, sai ce kulka ce da su ati'u Allah, ku yi biyayya ga Allah, biyayya ta gaskiya zahiri da baɗini, wa ati'ur rasul, kun ku yi ga manzon Allah zahirin ku da baɗinin ku. Fa in tawallaw, in suka ƙi biyayya ga Allah da manzon Allah, wato suka bijire an ta'ati ga bari masa biyayya, fa inna ma alaihi ma huwa, to shi abin da aka dora masa yin sako yana gare shi kuma ya isar. Wa alaikum ma min, ko kuma abin da aka dora muku ma hawlin abin da aka dora muku na ku yi biyayya yana kanku. Kowa abin da aka dora masa yana kansa. Shi me aka dora masa shine isar da sako, ko me aka dora muku shine ku karɓi sako. Wa in tutihu, idan kun yi masa biyayya, ta tadu, to za ku shirya. In dai kuka manzo Allah sallallahu akan abin da muku da shi na shirya, za ku shirya. Wa ma ala rasuli, ba komai ne akan wannan manzo da muka aiko ba, illa al balagul mubin, sai dai isarwa da sako kuma bai da isarwa, ayat tabligil bayyinu, wato isar da sako a bayyane. Domin dama Allah ya ce ai fa hal ar rasul illa al balagul mubin, ba wani abu da ka dora manzo sai dai isar da sakonsa a bayyane. A wani gurin ya ce wa Allah wa ati'ur rasula, ku yi biyayya ga Allah, ku yi biyayya ga manzon Allah. Fa in tawallaytum, idan kuka juya baya kuka bijire, fa inna ma ala rasulil balagul mubin, to haƙiƙa manzon abin da ka dora masa shine al balagul mubin, wato isawa mabayana. Bambancin wannan aya da muka karanta waccan ta cikin suratul at-Taghabun, wannan cewa ita yi wa ma ala rasuli illa al balagul mubin, ba komai ke akan manzo ba illa al balagul mubin. Nan kuma cewa yi fa inna ma ala rasulina, abin da aka ɗora manzanmu da muka aiko, Allah ya raba shi zuwa gare dan girmamawa, shine isarwa mabayyana. Wannan ayoyi kun gana cewa dai wallahi dai rasul wa in tudu ta tadu, wannan shi ke nuna cewa ba za a ce kai ka riƙe Allah kai ba ruwanka ba manzon Allah, ko kuma ka riƙe Qur'ani ba ruwanka da sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba zai yi ba. Domin inna ma amara rasulullah kama amara Allah, wato duk abin da manzon Allah ya umarni kama abin da Allah ya umarci, sai aka ce masa biyayya. A nan muke so mu ja hankali da wannan da'awoyin da suka fito sababbi, wasu ba sababbi ba ne, jaddada su ake yi, mutane su yi hatara, musamman da'awa ta yan Kala Kato da take nema ta dawo da wata siga, aka yi mata ado, aka yi kwalliya, har yanzu aka buɗe mata tashoshi wanda ake cewa yan Qur'an, yan Kala Kato ne hakika. Wannan mutanen ba addini suke yi ba. Kuma idan kuka kalle su, su wa'annan masu da'awar Qur'ani na zamani, na farko daman da wannan da ya ba daɗewa ta yi ba, annabi sallallahu kuma ya ishara zuwa gare ta. Su wa'annan idan yanzu ka ce kai ba ruwanka da hadisi ana su sama sai dai Qur'ani zalla, kan su yan Qur'ani zalla, za ka tashi ba sun rubuta Qur'ani zalla. To ya za Qur'ani zalla? Na farko dai Qur'anin aka baka da shi, ya karanta shi ka gane? Ba za ka gane, sai amma bayani. To bayanin nan da suke yi su kenan sun isa su wa mutane bayanin Qur'ani, ai aya kaza kaza suke nufi, amma shi manzon Allah da aka ba Qur'ani shi bai sai bayani ba. Kun ga wannan baboci ne. Kuma har yanzu ɗin ka kalle su dukkanin su za a ga a bambance suke, domin sallah wannan sallah daban-daban suke yi.
Wasu na ganin wasu a cikin su ba daidai suke ba, tunda abinda suke sallah rako'i, wasu sun ce sallah da ake yi shi ne masa sauro ba ana samu rako'in sallah. To amma ina ka Qur'ani din? Kuma wancan aya tana magana akan mala'ika ba ne. Shi jagoran nasu ma mai suka cewa yi sallah da ake raka 17 a dai da wuni, ɗaya dawon Qur'ani yayi umarni a sallah ne su 10 haka ne yayi umarni a 17. To a yi raba uku da zahar, huɗu da azhar, huɗu da la'asar, uku da magarba, huɗu da isha, biyu da asuba. A ina Qur'ani ya raba 17 ɗin ta zama haka? In ka tsinto ayoyi can da can ka haɗa 17, to ina aka raba su aka dundunkule su, can suka zama huɗu, can suka zama uku? Kun ga wannan ba daidai ba ne. Kuma ni ina kyauta zaton yadda na san al'amuran nan, wato shi mai sussuka ɗan bazata ne, ɗan bazata ne, kamar da asalin Mai Tatsine shi ma ɗan bazata ne. Mutane ba san me bazata ba. Idan kana harkar wa'azin maguza ko harkar kiristanci, wa'azin kiristoci wanda su abu wanda ake a nan ƙasar, za ku gane wasu mutane ne mishi suke ɗaukar su masu basira, sai a kai su ƙasashen Larabawa su yi katu na su haddace Ƙur'ani, hada ta gaske, wato hada hadisai, su haddace komai, sai da dawo sai su suke sun gano cewar komai ƙarya ne, Ƙur'ani ne daidai gaskiya, da shi za bauta Allah. Idan muna ta ka je ka samu fastocin mu irin na arewa na wato na fastoci na Kirista, idan suna bayanai akan al'amuran addini, tsarin da suke bi na bayani shine tsarin da wasu yake bi, domin daman training iri ɗaya aka yi musu. ‘Yan wazata ake cewa da su, suna nan da yawansu. Wasu za ka gansu a cikin musulmi suna sallah suna komai, amma sun fi mai da hankali cewa Qur'ani ko za amfani da shi. To ‘yan bazata ne kuma kiristoci ne, amma suna bai da kansu a matsayin musulmi. Akwai ma ‘yan wannan na taɓa zuwa, akwai wani Alim City, idan ka je wani su sun addini uku suke haɗa. In ka je na shiga ofishin shi mutumin, suna da Qur'ani, suna da Bible, suna da su haka addini su komai nasu ne, su sun yan su komai nasu ne. Saboda haka suna da alaka da musulunci, suna da alaka da kinsa da yahudanci, su haka suke nasu addinin. To gaskiya wannan ba daidai ba ne. Kuma shi yasa za ku ga cewa inda za ka ta bibiyar wannan mai sussuka din, za a ga cewar ba inda yake bayanin mas'ala ta addini, sai dai raddi ya ɗauko maganganun malamai, ce malam wani ce kaza ba daidai ba ne, ya ce kaza ba daidai ba ne, ko ya ce ai hadisi kaza ba daidai ba ne. Amma za ka taɓa samun yayi bayanin tunda Qur'ani ya ce a ƙi salatu wato zakata, ko zai sallah ku ba da zakka, to ai ku sawo ai na ka samu bayanin sa wanda ke bayani akan zakka, zakka ɗin nan ya ake yin ta, ya mene ya ake fidda ita, idan kuɗi ne da aka fidda shi, idan amfanin gona ne aka fidda shi, idan ka da aka fidda shi, ba wannan bayanin. To da babu shi a Qur'ani. Zakka ana ta dabbobi, ana ta kuɗi, ana ta amfanin gona. Idan an ce ai Qur'ani ya ce wa atu haqqa yawma hasadi, ku ba da haƙƙin Allah da zakka ran da aka girbe, to nawa zaka bayar? Ba za ka taɓa samun wannan Qur'ani ba ka ce mai noman damuna ga abin da zai bayar, zai ba da 1/10 ne, mai noma zai ba da 1/6 ne, babu a Qur'ani. Manzon Allah ne ya bayani. Shi sa ba ku taɓa jin yayi na bayani akan zakka ba, so da ba inda ka samu bayani. Hatta hajjin da ake magana akai, hajji da suke zuwa suke cewa suna zuwa aikin hajji irin na musulmi suke, an bayyana Qur'ani irin bayanin yan tatsi ne ba, domin hajjin yan tatsi ne dawafi nawa aka ce su yi a Qur'ani? Ta kula cewa wala daw bi baitul atiq, wato su dawafi su kewaye mai girma ne. To so nawa za a kewaya a Qur'ani ne? Ba inda aka ce ga za a kewaye daki so kaza. Kuma inna sawal maratu min sha'airillah wa man hajja baita wa tamara an yadaw bima, nawa za a yi safa da marwa? Babu a Qur'ani, babu shi wannan. Yaushe aka ce za a je, a wani wata aka ce za a yi hajji a Qur'ani? Ma'lumat, ashhur ma'lumat, Qur'ani faɗe su ba. Alhajj ashhur ma'lumat, wanne ne ashhur ma'lumat? Qur'ani bai faɗe su ba. To daga in sun je lokacin da muke haji, to ba hajjin sunna suke, ba ta Qur'ani bace. Mun shi Qur'ani bai ce a Zulhijja za a yi ba ko a wara 10, babu wannan a cikin Qur'ani. To kun ga da yawa abubuwa suna nan fal, Duk rukunin musuluncin ka kalla, duk wanda zaka yanka ce zaka ajiye hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko bayanin malamai, to sai dai kai faɗi ranka. Ba abin da Qur'ani dalla dalla, amma ya ba da bayani a dunkule, ko manzon sallama shi Allah ya koya ce bayani shine min ayati wal hikima. In ba aka wato me hikima ake cewa abu manzon Allah na ji a ɗewa lawa ɗewa rasul. To ina in an ce kai ka buwa da ake nufi ka buwa ne, shine abin da ya ce kai kai, abin da ya ce ka bari ka bari. Gwaru gwari idan mutum ya aure misali, ana cewa ki masa biyayya, eh ban wato yi na yi bare na bari, ashe umarni zai bayar da hani kenan ko? Saboda haka mu kiyaye abin nan. Hatta wannan da'awar take ta yake ta masu ƙoƙarin cewar hadisi akwai zato a ce akwai, duka layinsu ɗaya, duka layinsu ɗaya. Duk wanda yake ƙoƙarin rushe wato hadisan sun sama, to rushe addini yake. An gane ko? Rushe addini ne rushe hadisi. Wayannan hadisan da kuke gani, ka ɗauki musamman wayannan, musamman da suke nacewa da wannan hadisan guda biyu, misali Bukhari da Muslim, duk wanda kaga ya nace sai ya soki Bukhari da Muslim, to kada ka raba ɗaya biyu, wato Yahuda yake wa aiki, ko ya sani ko bai sani ba. Don suka fara fito da wannan salon na sukan hadisai, orientalist, wanda suka je ƙasashen laruka karatu don su dawo su rusa musulunci cikinsa. Saboda haka shekara 1000 da wani abu wannan an musu hidima. Da yanzu a duniyar musulunci, in banda Qur'ani, in banda Alqur'ani, ba wani littafi da aka yi masa sharhi, aka yi masa bayanai kamar Bukhari da Muslim, babu shi. A ɗauke shi dai a yi masa aiki, wannan ya masa sharhi, wannan ya fitar da kaza, babu shi. To duk a ce wancan malaman duka abin da aka yi shekaru shekaru nan, duk wannan a ƙasashen musulmi garuruwa daban-daban, duk a ce duk batattu ne. Yanzu ne aka samu shiyayyu suka ce ai duk ma ƙarya ne, hadisan wasu 500 su ne masu kyau, duk sauran na bola ne. Akai ma ka san wannan ba daidai ba ne ne. Saboda haka mu kiyaye masu kan hadisai cewa zato ne kaza kaza, su kuma suna kawo abubuwa nasu, har na mafarki ma su kawo sai a da su, ko ba haka ba ne? Har mafarki su kawo sai a da su, amma abin da annabi ya faɗa aka tabbatar da ruwayarsa daga wana zuwa wana zuwa bisa hanya ta gaskiya ta hakika, sun ce wannan zato ne. Amma abin da shehi ya faɗa ko wani malami ya faɗa a mafarki shikenan, shi ba zato ba ne, shi wannan sai a karɓa aiki da shi, addini ne wannan. Kun ga wannan ai ba daidai ba ne. Saboda haka muna fata mu kiyaye, mu kiyaye. Abin da yasa ba ma magana akan irin wannan, Shehu Dan Fodio yayi magana, ya ce mas'ala ta ilimi a barwa malamai tattauna ta, sauran al'umma a koyar da su addini, abin zai amfani yau da gobe. Wannan ba za da gangan ake kawo ta, shi duk shekara sai shi ya fito da wani abu zai ɗauke hankalin mutane a ta magana akan sa, in a ta magana akan addini na gaskiya. Duk shekara sai ya fito da bakon fatawa da za a ta magana ta, a ɗauke hankalin mutane kan addini. To wannan ba daidai ba ne. Abin da muke buƙata yadda mutane su bauta wa Allah, a dawo a ga me muke ciki, me al'umma ta musulmi suke ciki, me ya kamata mu yi. Ga ƙalubale da shi muna da shi kala kala a duniyar musulunci. Yanzu da azumin akwai ƙasashen da doka ce ma, wato ɓangaren musulmi sai an taru an yi dina cin abinci da rana don a tabbatar ba azumi. Wasu bangarori na China doka ce ma da rana sai ka zo ka ci abinci a tabbatar ba ka azumi. Ina muka yi muke wannan? Ka duba ƙasar India. Yanzu India ɗin da ake magana, musulmin India sun kai, sun fi mutum, sun fi gaba ɗaya mutum Nigeria. Ba muna da mutum miliyan 250 ba ko na makamanta haka? To musulmin India tun shekarun baya sun kai miliyan 250, amma ba su kashe 4 cikin 100 ba na mutanen ƙasar India. Masallacin Ayodhya, masallacin ya fi shekara 1000, amma wai zo ya an gano ya asalin masallacin ai gurin bautar gumaka ne na India, aka rushe aka mai da shi masallaci. Yanzu an kai kotu, ko ta dawo da masu shi yan addinin Hindu. Kuma gwamnati ta sa a rushe wajen, ta sa an gina gurin bautar Hindu din a wajen, shugaban ƙasa ya sa a je ya jagora aka je aka buɗe wajen. Saboda tsabar rashin gata. Muna da ƙalubale irin wannan. Muka zo mana, mu zo mana rigima akan abin da yake tun an riga an gama mana shi. Kuma ko a nan ƙasar, yanzu Allah an banda rashin kunya da rashin ta ido da rashin cewar ana so a mai da mu baya kullum a cutar da mu, me ya kawo a ce wai har ma wata ƙungiya ce wai suka yi ƙara wai an yi hutun makaranta a watan Ramadana a ƙasashe, a jihohi biyar Najeriya, kuma wai har da wai ƙungiyar ɗalibai fa wai za su zanga-zanga. Ku duba irin wannan renin wayo. Kuma na da irin wannan ƙalubalen, alhalin gashi muna kallo, muna ji, muna gani, hutun da muke Asabar Ladi, Hutun bautar Yahuda da Kiristoci ne. Kiristoci suna huta Lahadi, ita wanda da cewa Sunday, ana huta dan addininsu. Kuma wannan Asabar ɗin fa wata ƙungiya ce ta masu menene bakwai, asalin su Yahuda ne amma Kiristoci ne. Lokacin gawan suka rubuta kada suka ce su ma suna so a ba su dama su riƙa huta ran Asabar suna bautar su, domin an ba Kiristoci dama. Ba fasu ba da su Kiristoci ma ba komai san akwai wannan abin nan ɗaki ba. Kaman ka ce yan tatsine ne a cikin musulmi, dala yan tatsine guda nawa a cikin musulmi? Guda nawa yan tatsine a cikin musulmi dala yanzu? A dubu za ka fidda ɗaya? Babu. A kowane mutum 1000 na musulmi yanzu in an ce ka fidda ɗan tatsine ɗaya babu shi, wannan ɗan ƙwara babu shi, duk musulmi ne tsantsa. In ka yi sa ƙila a miliyan ka fidda guda ɗaya. To amma haka suke su wannan ƙungiya cikin Kiristoci, amma suka rubuta takarda zuwa lokacin mulkin Gawan. Gwamnati abu ta ba su dama aka mai da Asabar hutu. Shine ake huta sati kwana 2. Amma Juma'a muna gani da ke wasu wajen ake cewa a tashi a ƙarfe 12. Gaskiya ne a musulunci ba a ce a yi hutu ba. Cewa aka yi lokacin sallah yayi ka tafi kai sallah Juma'a, kai za ka fanta shuru fil ardi wabtagu min fadlillah. Da an gama sallah a tafi a je a nemi arziki. Amma tun da zama muke na haɗaka ana cutar da mu, to mu nemi haƙƙin mu ma. A kai ƙara mu ce wannan hutun da ake na kwana 108 a shekara na hutun addinin mission da na Yahudawa ba mu yadda ba, ko dai a rushe ko a haɗa da Juma'a. Juma'a ta zama hutu shine ƙa'ida. Ya zama Juma'a ranar musulmi, tunda an ce Nigeria is a secular state, wato ballagazar ƙasa ce, ba ta da addini, ba ta da miji. Ko ba ga ballagazar ƙasa ce, ba ta da mijin aure, ba ta da addini. To tunda ballagaza ce, ai hutun Kiristanci da ake da na Yahudanci ai na addini ne. Ko dai a haɗa da Juma'a ya zama addini uku kenan, ko kuma duk a soke, ko a zo a zauna a gyara zama. Wannan shine daidai. Sannan mu kai ƙara mu ma cross da ake sawa a asibitocinmu, ai mission ne, a cire, in ba aka ba haɗa tauraro da alamar musulunci. Wannan haƙƙinmu ne. Mun zauna muna kallo, wallahi idan muka bari wannan abu yana tafiya haka, to wata sai an zo an ce ma sallar da muke ita ma ne ma ake a musulunci Najeriya, saboda haka a daina. Yanzu ba kuna kwanaki aka cewa wai kiran sallah da ake a Filato a Jos ba, wai ana kwanta mutane a daina kiran sallah, sun rubuta abin nan an kai majalisa, wani ya rubuta irin doka da ta private bill da ake cewa. To ana haka, ana haka, nan ga sai za ku sha mamaki. Saboda haka dole mu tashi mu ɓaci haƙƙinmu ta hanyar shari'a, mu kai ƙara mu ma, in dai har a gari kamar Kano da Katsina, Jigawa ba za a hutu da azumi ba, to me ya shafe su ma? Mu saboda rashin tsabar rashin adalci, wai kuma sai aka ce wai ai an a Saudiya ma wai da azumi yara suna karatu. Oh, to tunda haka ne za mana hujja da Saudiya, wai da a Saudiya shari'a musulunci ake, a dawon shari'a musulunci sai yara su karatun da azumi. Ko a dawo abin da ake a Saudiya din ko mai zama musulunci sai yara su karatu da azumi, tunda an ce za mana hujja da Saudiya, a dawo a yi abin da Saudiya take yi a zahiri, abin da gwamnati take yi. Su can ba a samu da Juma'a suke hutu ba, a dawo da hutu alamar da Juma'a mana. Ai Saudiya hutu alamar da Juma'a ke hutu, tunda hujja ce Saudiya cewa ana karatu da azumi, ai suna hutu alamar da Juma'a, mu ma a dawo alamar da Juma'a tunda su ake mana hujja da Saudiya. To muna da irin wannan kalubalen da yawa. Yanzu hijabin nan a makaranta a kudu an abin nan, yanzu muna arewa ana shari'a fa, an yadda wannan shari'a ke cewa ana yi, ana yi. Yanzu mutane musulmi na kudu, Yarabawa, Inyamurai, an yi musu kotun musulunci, an ki musu kotun, kuma halal ne a yi musu tunda musulmi suna so. To sai suka yi dabara, sai kowane masallaci sai a yi kwamitin sulhu, da abin da sha ku zo ku zo. Sai kuma suka ce ai wannan dawo da wai wannan ai su ake amai da jihar musulunci, ba su yadda ba. Kwamiti a masallaci ba a yadda ba. Muna da wannan kalubalen kuma muke zuwa muke rushe addinin namu gaba ɗaya da sunan malanta, da sunan nayo bincike. To wannan ba daidai ba ne. Saboda haka waɗannan masu cewa Qur'ani ko hadisi zato ne ko wane ne, su ne zato din. Su ne zato din. Mu hadisi tabbata in ya inganta ya inganta, kuma annabi ne ya faɗa. In ko ba haka ba, Qur'ani ma ta hanyar waya ka samu, shi ma sai ka karyata kenan. Kuma da aka nufa kenan, ba na dan tamori yayi ba da aka bar shi yana bin hadisi, ai daga wata Qur'anin ma ba daidai ba ne. Shi da yana da ba wani Qur'anin zai karanta ba wannan ba. To da wayannan yara ne suka rubuta, ba a nan ganin akai ba.
Wai yara, wai da suka rubuta Qur'anin yau shi ma suka musulunta, ga tsofin, ga tsofin, ga sabai dattije, sai yaro da yake bai musulunci yadda musulunci ya rubuta Qur'ani. To kun ga nan aka kama hanya irin abin nan da ake kan magana wasu wai kutur ya ga mai kasici na dan muka fara, wai shi ma daga nan suka fara. To daga sukar hadisi a ce zato zato ne, ai a cire wancan, a cire wannan, sai ce to Qur'anin ma kamar da wani masanin larabci ke cewa wai da za ka rufe ido haka ka kawai da kanka, to sai ka ga gyare gyare cikin larabcin Qur'ani. Kun ga irin wannan so ake a rusa mana addini, da ka sana ka rusa hadisi kuma sai a dawo kan Qur'anin shi ma a gyare gyare. To ba daidai ba ne. Muna fata jama'a su waye su gane. Za ga abin da ya jawo mana wannan bayanin, muna cewa a ɗaya wallahu wa rasul in tudiyu tatulu. To ya za a ce ka bi wanda ba ka amfani da magana sa ba? Allah zai ce ka bi wanda ba ka amfani da magana sa ba? Ai ba zai yi ba. An ce mu bi za mu shirya, to kuma an ce maganganun su ƙarya ne, shikenan maganganu abin nan ne ba za a bi su ba, ko ma zato ne. Su wannan sun ce maganganu wani mutum ne, ba zan faɗi ƙato ɗin ba, wannan kun ce zato ne. To da ya ce Qur'ani za a bi maganganun manzala, wato maganganun manzala ba za a bi su ba, shi ba abin nan ba ne. Kuma ya ce wanda kuma ya ce magana su ma kuma su ma zato ne. To kaga sun koma hanya ɗaya kenan, sun koma hanya ɗaya kenan. Nan ga wani ce Qur'anin kuma ya kamata a duba shi ma. To Allah ya sa mu gane.
آمين.
Sai Allah ya ce wa'adallahu.
وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
Na'am, akan wancan matsala ɗin abin zan faɗa mana shine dangane da kullum mu riƙa tara hankalinmu kada a yi mana wujuji na gabas take. Wayannan kamar da faɗa an ɗora mana an ce matsalar ilimi a bawa malamai tasu ce, kuma duk malaman suke sa'anan juna ne, to mu riƙa taka tsantsan wajen shiga cikin hurumin maganar su. Yasa suke cewa kalamul aqrani yutwa wala yurwa. Idan sa'anni biyu suna magana, to nadewa ake ba ruwaya ta ake ba, dan ba za ka iya fahimtar ta ba. Wayannan profesoci guda biyu idan mun kalle su muka yi kan adalci a ƙarin ilimi, akwai abu da ake takassus ko babu, shine wato specialization ko specialization shine takassus, cewa mutum ya kware akan, ko babu wannan akwai kwarewa. Dukkanin su profesoci ne kuma dukkan sun karanta a jami'a. To sai mu kalla magana ake akan hadisi, akan me? Akan hadisi. Wannan profesa ne, amma abin da jami'a ta bashi kwarewa yake karantarwa ya zama profesa shine lugar Arabiya. Kuma a jami'a ma abin da ya karanta kenan lugar Arabiya ya kware, kuma duk rubuce-rubucensa akan lugar Arabiya yi na jami'a wani ya samu duk kwalinsa ɗaya, biyu, uku duka akan fannin arabi ne, kuma aka yi faɗa tarihinsa yawancin su akan diwani ya yi, diwanin waƙoƙi. Da haka ya karanta, da haka ya goge, da haka ya karanta a jami'a, da haka ya goge, haka duniyar jami'a ta san shi. Shi ƙwararre ne a fannin luga, haka duniyar jami'a ta san shi. Wanda ita ce duniyar karatu. Shi kuma wannan fannin hadisi ya karanta a jami'a, ɓangaren musulunci karantarwa, hadisi yake karantarwa. Da ne karatu na ɗaya, digirinsa ɗaya, biyu, uku, duka a hadisi ya karanta. Kuma a jami'a ma abin da aka sani ke saboda haka wannan ɓangaren Islamic study ke, wannan kuma ɓangaren arabi yake. To da Allah in ana maganar musulunci, ana magana hadisi, Ya kamata ya magana? Tsakanin da Allah fa. Wannan ya kware a luga, haka ya zama, haka har ya bar jami'a a luga yake karantarwa, ana aka san shi. Wannan ana ya zama professor, wannan kuma hadisi ana ya zama professor, kuma shi ke karanta a jami'a ɗaya kuma. Wannan na ɓangaren aro, wannan na ɓangaren luga. Sai ake zake magana hadisi, wa yake da haƙƙi? Tsakanin da Allah fa. Da aka yi da kotu take neman a fassara hadisi, a tabbatar da meye ingancin fasar da Abduljabar yawa hadisai, kotu za ta karɓa. Doka cewa ta a samo malami na jami'a wanda yake a fannin hadisi. Ba haka aka yi ba? Aka nemo Profesa Ahmad Murtala, shi ya zo kotu, duk duniya ta gani. Aka ce yi bayanin kansa don kotu ga mutum ya cancanta magana akan hadisi da fasar da aka yi masa. Ya faɗi sunansa, ya ce ya yi karatu kaza, ya yi karatu kaza, duka da shaidoji da ya samu akan abin da fannin hadisi da ƙwarewarsa. Ko ta ce eh, wannan zai iya magana akan hadisi domin fannin sani ya ƙware a nan jami'a, sai kuma a jami'a ka ɗauko shi. Me yasa ba ɗauko wancan ba? Saboda ba ɓangaren sa ba ne, ba ɓangaren sa ba ne. Da wani magana abu ake na luga ko wani baiti ya sarƙake, ko ta sai ta nemo shi. Tsakanin da Allah fa, tunda takassusi ake magana akai, takassusi ake magana akai, sai a nemo a ce to kai ne malam, kai ne ƙwararren luga, dala wannan baitin me majazi a nan, me mursali, me kaza, me kaza, me badi'i, me bayani, shikenan. Kaga an yi adalci. To da wannan za mu kallon abubuwa. Wannan kuma zai hana ka karanci wani abu ka kware a ciki ba, amma dai ana maganar takassusi, in an zo rigima, fahimta za ta fi shan faru da rasuli, to in an zo rigima to asali ake koma. Isa ko tace a nemo malamin hadisi a jami'a, shi zai ba da shaida. Ba sai amma duk magana ake, ba sai amma nemo malamin lugha ba. Kun gane wannan abin da ke? Kun gane ba zancen da yake ko? To daga nan ma za ka yi kanka hukunci, ka gane ina aka sa gaba, da gangan ake ko ana sane, da gangan ake ko ana sane, shine magana da ake. Kuma wayannan malaman, Dr. Bashir Ali Umar malami ne ma jami'a sun sallama masa, duk wayannan sun, har shi professor ya sallama masa, har shi professor Musa ya sallama masa akan harkar hadisi da fiqh. Musulunci ya karanta, ba luga ya karanta ba. Malam Mansur Sokoto professor, shi ban da wani abokan ma shi ya je abin da wani ma bai je, ya je wannan karatu ke cewa MNI, wannan a karatu ake ba kowane dan boko yake a Nigeria wannan karatu ake na Jos ba. Ya je yayi wannan ake wanda a ƙasa an kaga wannan yana da wannan, in kan mutum yana da wannan lambar, to aboko ya kai Sidratul Muntaha yana da ita. Ba haka ba zai ci da buguzun ba, an san shi dan Arabiya ne shi, ko ba haka ba? Ko ba haka ba? Saboda haka to mu kalli abubuwa irin wa'annan. Saboda haka in sun magana mu saurara musu, suna saurara musu. Da aka zo rigimar banki, malam masu ya san yana cikin hukumomi da yawa na banki, ya ce amma Dr. Bashir ya fi mu kwarewa a ciki, fatawarsa mun yarda da ita. Haka Dr. Jaru da aka zo ce ya yarda da abin da suka faɗa. Wannan shine ilimi, wannan shine ilimi. Malam Jafar Ali kansa ya ba da ya ce cewa, ya ce ni ban taba ganin mai hadda Qur'ani irin Dr. Bashir ba. Kun san Malam Jafar ne? Kun san shi ko? Yace ni ban taba ganin mai ta irin ta Dr. Bashir ba. Yace muna tawa daga Madina za mu zo Umara, muna tila irin abin nan, in mun zo mun yi dawafe, za mu zauna a nan muna musaffa. Yace Allah, ya ce ina da tilawa ba ta wasa ba. Yace Malam Jafar ce idan na tilawa to kai ma ka san al'amarin naka ba na wasa ba ne, ko ba haka ba? Tunda kowa ya san fagensa ne, amma ya dindina wace eh wani yana da kara, yana da tilawa, kai ma ka san, ko ba haka ba? To haka da Sani ba da shaidar da taushe akan abin nan. Shi tunda yake karatu bai taba zuwa ba na ɗaya ba, tunda yake a jami'a bai taba zuwa ba na ɗaya ba, kuma hadisi ya karanta da abin nan, bai taba zuwa ba na ɗaya ba. Kuma wani abu ya faru na ban mamaki, ya gama rubutunsa kaf irin abin nan na harkar kwamfuta, sai ta lallace ta zama kwaraf, kuma na doktora, kuma sauran wata 6 a rufe ƙofa. Kun san dai bincike da doktora kawai da ake yin wanda suka yi jami'a ba ƙaramin wahala ake sha ba. Ya gama kaf, sai ka fitowa zai ba, sai ta rushe, abin ya rushe gaba ɗaya, ya halaka. Sauran wata 6 ya zo ya zauna a wata 6 nan ya mayar da rubutun kuma ya ji na ɗaya. Kun gani ko?
Ya fa gaba ɗaya ya halaka da rafa duk sun tafi, amma ya zo ya zauna ya mayar da shi, kuma ya je ci na ɗan da yake ci. Haka ga in kana da irin wannan sai ka sallama. Mu sai mai tarwa namu da kuma da wanda za su yi magana a madadin mu, ba sai mun ce komai ba, dan mun san sun sani, kuma zahiri muke kallo, la zaki Allah ya adam, ko ba haka ba? Kun ga shi ma ɗin kuma abokan kuma ba na wasa ba ne, inda yanzu wakili ne a Central Bank na ɓangaren kuɗi, ya karanta tattalin arziki, ba na wasa ba, bokon ba na wasa yi ba, ga kuma addinin. To shi ya sanya jama'a mai wa kanmu kiyamul layli, mai kanmu kiyamul layli. Wasu abubuwan ana yin su ne da gangan dan a hana ruwa gudu, dan a hana addini ci gaba. Suna ganin sunnan nan dan me za ta ci gaba, dan me za a samu malamai wani duniya ta yarda da ilimin su? Dr. Sani nan fa akwai littafin da duniya ta yarda ana littafin da ya rubuta na hadisi, an yarda muqarrat ne a jami'o'i, littafin an yarda a jami'in muqarrat ne a jami'o'i, kuma ɓangaren musulunci ba ɓangaren lugha ba. Jama'a, mu kan mu adalci. Saboda haka ba magana ce zage zage ko abin nan ba, magana ce mu kalli abin da yake a fili, kowa da fanninsa. Ba laifi ne kai karatu a fanni, amma kuma ba daidai kuma ana kawo rigima da gangan dan a dagula al'amura, wannan ba daidai ba ne. Allah ya sa mu dace. Wa yaquluna, su munafikai suna cewa amanna, mun yi imani, wato mun gaskata billahi da Allah, mun yi tauhidi, wa bir rasul, ko mun gaskata da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi manzon Allah ne aka aiko, wa ta'ana, ko mun yi biyayya a gare su, duk hukuncin suka yi mun yadda. Wannan fa da baka. Thumma yatawalla fariqun minhum, sannan sai wasu ƙungiya ko jama'a daga cikin su su juya baya, min ba da zalik, bayan sun ce sun yi imani sun yarda ɗin nan. Allah ya ce wa ma ulaika bil mu'minin, wa'annan da suka juya baya ɗin nan bayan sun ce sun yi imani, wannan huwa mu'mini ba ne. Al ma'dud al ma'hudina li muwafaqati qulubihim li alsanatihim, wannan ake ganin cewar zukatun su zata da harshen su, to ba irin su ba ne. Su wannan zuciyarsu daban, harshen su kuma daban. Ga alamar su, wa idza du'u ila Allah wa rasuli, idan an kira su zuwa ga Allah da manzansa, wanda shi manzo shi isar da saƙon Allah, li yahkuma bainahum, dan ya hukunci a tsakaninsu na wata mas'ala, idza fariqun minhum mu'ridun, sai kuma ga wasu ƙungiya dai daga cikin su mu'riduna, suna kawo da kai anil maji ilai, cewa ba za su wajen hukuncin Allah da manzon Allah ba. Wa hadha idza kana al-hukmu alayhi, wannan fa idan hukuncin a ashe karatun mu ne na kuma na ji kamar ce wannan karatun kamar mun yi shi a mun saba da shi. Wace ka karanta mana ne? Wa da lawa ko?
Ita ce.
Wa da lawa, wa da lawa ko?
Wa'ada Allahu allazi
Wa da lawa, eh, wa da lawa da zai amana. Ashe shafin ne ban jiya ba. To shikenan. Anan Allah malaka ya ambaci mana wato sakamakon masu biyayya a nan duniya da kuma sakamakon wanda ya kafirta, shine sai ya ce, yawwa, yanzu ni ba na ji, ni ba na jin kamar ana nema a samun shakku ɗin ko? Eh, zato ya shige ni kenan. Zato ya shige ni. Wa'ada Allahu allazina amanu minkum. Yawwa. Haƙiƙa Allah ya yi alƙawari ga waɗanda suka yi imani daga cikinku, wa amilu salihati, kuma suka yi aiki mai kyau, suka bi umarnin Allah ta hanyar kwatanta abin da ya ce a yi, abin da ya ce a hannu kuma aka hannu. Wa'annan la yastakhlifannahum fil ardi, lalle Allah zai shugabantar da su, ya haifantar da su a bayan ƙasa. Me yakon yanzu kafirai ne suke gudanar da ita, ana magana lokacin saukan musulunci kenan. Kamar stakhlafa allazina min qablihim, kamar yadda Allah ya ba da shugabanci na jagorancin ƙasa ga waɗanda suke kafin su daga banu Isra'ila, ko kuma kamar tukhlifa allazina, kamar yadda aka khalifantar da wasu kafin su daga banu Isra'ila. Wato lokacin da a wannan Amalika ko Jababira suka mamaye ƙasa, suka wato suna so su koma, bayanin da aka mai cikin suratul Ma'ida. Saboda haka to kuma wannan al'umma Allah zai muku haka nan. Sannan wal yumakkinan lahum dinahum alladhi tadalahum, kuma zai tabbatar musu da addinin su wannan da Allah ya zaɓa musu shi, wato shine addinin musulunci, shine bayyana shi akan dukkanin addinai. Musulunci ya zama shine sama, shine Bi an yuzirahu ala jami'il adyan, ya bayyana addinin musulunci, ya ɗauka shi akan dukkanin addinai, wa yuwassa lahum, kuma ya yalwata musu fil bilad, a garuruwa, fa yamlikuha, wa duk ta zama ƙasar musulmi. Sannan wa yubaddilannahum, Allah zai canza musu, ko wa yubdilannahum, Allah zai canza musu bi takbir tashiri kenan, min ba'da khawfihim, bayan yanzu suna cin tsoron kafirai, an shiga cin abubuwa, ga can ga can ga Quraysha can ga suwaye can, duka an shiga matsatsi. To Allah zai canza wannan ya zama amnan, aminci, zai zama aminci. Wa qad anjaza Allahu wa'dahu lahum, wannan kuma alƙawarin Allah ya cika musulmi shi. Wannan ayar ta sauka cikin musulmi a cikin tsintsi. Wasu ma suna ga to yanzu ya ma za a ce muna wannan halin, a ce domin za sallama ya yi bishara cewar Allah ya nade masa ƙasa, ya ga inda wannan musuluncin zai kai gaba ɗaya. Ce muna cin wannan kuncin, mutum ba iya fita ma shi kaɗai sai da makami, shine ake haka munafikai kenan. Suna ganin an ba zai yi ba, mutum ma ba zai iya, ina gidansa ma ya tsaro, shi ake cewa za mu mallaki Kisra da fada Kisra da wannan. Wai haka manzon Allah yake faɗa, haka suke faɗa munafikai. To kuma shi Allah cewa ya alƙawari ga suwa wanda suka yi imani suka yi aiki mai kyau. Manzon Allah sama da sahabbansa suna da imani kuma sun aiki mai kyau, kuma alƙawarin Allah ya cika. Wannan alƙawarin da Allah ya yi an jazahu, da manzon Allah bai bar duniya ba sai da musulunci ma mai dukkanin jaziratul arab, har ma ya fara shiga ƙasashe, ya aika Kisra da takarda, ya aika Muqawqis, ya aika wato ya aika Roma, duk ya aika wata takarda, kuma an samu suna da wasu kenan. Ai wannan alƙawarin ya cika kenan. Bayan sa ne kuma duk aka buɗe garuruwa kafin shekara 70, duk inda ka sani ake cewa ƙasa ce a bayan ƙasar duniyar nan, musulunci ya je. Ga alƙawarin Allah kenan. Me suka yi? Imani da aiki mai kyau. Yi sanya su bani Isra'ila shi zai ce kamar da aka gado wannan wancan na daga baya Yahuda, ai su ma sun samu irin wannan matsayin. Shine Allah ya ce wa awrasana qawmal ladzina kanu yastad'ifuna masharik al-ardi, yustad'afuna masharik al-ardi wa magharibaha allati barakna fiha wa tammat kalimatu rabbikal husna ala bani isra'ila bima sabaru wa dammarna ma kana yasnu fir'aunu wa qaumuhu wa ma kanu ya'rishun. Haka sun shiga tsanani, sai ya Musa ozina min qawli an tace, ko ba haka ba? Mun shiga wahala ya kai Musa, mun shiga, amma sai Allah ya gada musu da me ƙasar, aka dammare fir'auna duk da mutanensa. To su ma wa'annan annabi sallama haka Allah ya duk ya tafi da wannan magudanci ake ziyartar Arab gaba ɗaya, da musulunci ne ya mamaye. Sannan tun farko da ma faɗa nan Musa kafin a zo nan ƙarin, Allah ya ce wa nuridu an namunna allazi suqi fil ardi wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum warisina. Muna so mu wato mu yi baiwa, mu yi alheri ga waɗanda aka laurana su a bayan ƙasa, waɗanda suke cewa wato an danne su, Fir'auna ya danne su. Za mu sa su zama su ne shugabanni, za mu sa su ne su gaje ƙasar gaba ɗaya. Wa numakkina lahum fil ardi, za mu sa su zama su ne za su yi kaka gida, ƙasar tasu ce. Wa nuriya fir'auna, za mu nuna fir'auna wa hamana da hamana babban wazirinsa, wa junudahuma da kuma rundunar su da kamar su, minhum daga cikin su ma kanu ya zama abin suke tsoro za mu nuna musu. Sai gashi fir'auna yana amantu annahu la ilaha illa zai awanu bi banu isra'ila wa alamul muslimina. Ya ji wuya ko ya ji wuta. Sai gashi an gadar da ƙasa ga Annabi Musa da mutanensa wani su ma musulmi Allah ya yi musu wannan. Kuma daga baya su ma sai da Allah ya musu wannan bayanin, ya ce wazkuru iz antum qalilun mustad'afuna fil ardi takhafuna an yatakatafakum an-nasu fa'awakum wa yadakum nasrihi. Ko ba haka akai ba? Yace ku tuna sannan kuke jin tsoro, kuna raurana, kuna tsoron kada a halaka ku a bayan ƙasa, mutane su wato ƙarna kenan su mamaye ku, amma Allah ya tattaro ku, ya karfa ku, ya ba ku taimako. Wa razaqakum min at-tayyibati, azata ku daga dadadan abubuwa, la'allakum tashkurun, ko za ku gode wa Allah. Saboda haka har yanzu wannan ƙa'ida tana nan. Idan muka yi imani, muka yi aiki mai kyau, to duk wannan da muke sha wahala da ake sha a kafirai, kafirai sun yi kaza, wallahi za mu kuma. Ai da muke da imani, muke da aiki da ƙwarai, ai arna tsoron musulmi suke a ƙasar nan, ko ba haka ba ne? Yanzu fa saboda babu imani, babu aiki da ƙwarai. To shi sa Wa asna alal muti'ina aidan, sai Allah ya yabo ga mabiyayyan nan wanda Allah ya kawo, zai ce ya abuduna ni, wato suna bauta mini, la yushrikuna bi shay, ba sa tare da komai. Dan haka wa man kafar ba da zalika, duk wanda ya kafirce bayan wannan ni'ima, ya butulce ya koma baya, wa ulaika humul fasiqun, to wannan su ne fasikai, ay al kharijuna an ta'ati, wanda suka fita ga barin biyayya Allah, mustaquna a badal ni'matin nikmata, wanda suka cancanta a canza musu ni'imar ta zama kuma azaba. Wal istiklafi bi zulli, wannan halifanci zama wulakanci. Shi yasa ƙa'ida haka take, da za mu koma da muke da a ƙasar nan, mu bi Allah da gaskiya, izzanmu da karamarmu da za ta dawo. Za a zo ana jin tsoron mu, za a zama kalma ce ta mu. Ba zai zama duk abin da muka yi sai an ce dan me ai musulmi za a yi kaza, ai musulmi za a yi kaza, ai muka lalace. Ko ba haka ba? Su ce muka yi mu da za mu ki addini da gaske, da za mu ki musulunci da gaske, mu yi aiki da gaske, wallahi izza za ta, domin har yau har gobe ruwa na maganin dauda. Har yau har gobe in za mu magana, in za mu yi aiki da gaske, inna la la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sannan sai Allah ya ce abin da yake kare fitina, yake sa a zauna lafiya, to shine me? Wa aqimu salata wa atu zakata, ita kai za ka karanta mana.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون.
Na'am. Yace wa aqimu salata, ku tsayar da sallah, wa atu zakata, ku bayar da zakka, wa ati'ur rasul, kuma ku yi biyayya ga wannan manzon da aka yi kuma, la'allakum turhamun, ko za a ji kanku a muku rahama. Ay raja'ar rahma, dan kwaɗayin samun rahmar Allah. Fatazilu ankum alfitnatu, sai fitina ta gushe gaba da ku, fil amal salih, ta je kun yi aiki mai kyau, min as-salati wa zakati, shine kuna sallah mai kyau, kuna yin zakka. Wa'annan ayyukan wato su ne ƙololuwa. Iz bihi tatma'innul qulub, domin da wa'annan ne zukata ke natsuwa. Wa tadhkurullah, kuma zukata suke tuna Allah. Wa tatta'iz, kuma take wa'azuwa, amma na Allahu anu, a bisa abin da Allah ya hada sai a hannu. Bi ta'atir rasuli, da kuma biyayya ga manzon Allah ne, fi maktulifu fi, cin abin da suka saba cikin sa, bizalika, da wannan ne tatalashal mukhalafatu wal ahwa'u wa tarji'ul ulfatu wat tasamuhu. Kun ji fa cewar wato da ba da yin sallah da ba da zakka, aiki mai kyau kenan ko? To da wannan fitina take gushewa. In dai za a yi sallah, za a ba da zakka, to ba za a samu fitina cikin al'umma ba. Za a yi sallah, za a ba da zakka, to ba fitina cikin al'umma. Za a samu nutsuwa a cikin al'umma, kuma za a zuciya za ta nutsu da Allah. Sannan kuma wato za a duk abin da Allah ya ce har za a riƙa hannuwa. Sannan kuma wato biyayyar manzon Allah za ta samu, da wannan ta samu sallallahu alaihi, to duk wani saɓani da duk wani son zuciya zai kau, sai a samu dunkulewa da aminci da wato yi wa juna rangwame, haka zai faru kenan. Amma da muka yanzu cewa muna cikin fitina, muna cikin saɓani, muna cikin tsoro, to wannan muka rasa. Mun rasa sallah, mun rasa zakka, mun rasa biyayya ga manzon Allah, shikenan komai sai balbace mana. To matuƙar muna so mu samu nutsuwa, mu samu tattalin arziki mai farfado, mu samu aminci a junanmu, mu samu yadda ake cewa komai dai sai ka ɗauki kanka kai tafiyar ka. Da a ƙasar na haka ake. Na san mutane a da suke cewa sun ma kusan su yi tafiya da dare, wai tafi daɗi. Ko? Tafi daɗi. Mun je mun kai ziyara wajen Profesa Shehu Galadanci, Murshid, babban limamin Abuja, shi ne babban limami, shi ne Murshid. Amma wani ya masa runtu. Murshi ne Murshid. Ka'ida haka take, ina nan a rubutun ka je ka duba gani. Yaman Abuja guda huɗu ne. Ɗaya shine Murshid jagora, su kuma uku sunansu dukkan sunansu limami, ba wani ce ba mu a ciki. Shi shine Murshid. Haka Nasarar Islam ta doka. Su uku ne limamai, shi kuma shine Murshid.
Kamar shugaban su kenan, kuma shi aka kaddamar. So daga duk matsayin su haka yake. In ka ji ya ce shine chief imam, to runtu yayi, amma ba a rubuce bane. An gane wannan ko? An gane wannan ko? Sai da sauƙi. Eh, wannan raha ce kawai nake. Eh, kada ta tafi da nisa. Eh, amma haka yake a rubuce. Ina jaridar tana nan, zaka ga abin nan. Eh, na kawo ne kawai don mu dan abin nan. Eh, amma abu ne yake a rubuce. Sai ce yana da wani abokin su suke yake a wannan a Kebbi yake. Kebbi na ne Kebbi? Can cikin gaba da Kwantagwaro ko? Yace sai sun yi abin, sai anan sai sun yi ranar sun ci abinci sun huta, an yi hira, zai ɗauki mota ya tafi gida. Yanzu haka za ta yi? A nan Kano sai sun ci abinci lokacin suna nan jami'a, sai an yi hira, an yi sallah isha, an ci abinci, zai ce to shi fa a gida zai kwana, tafiya gida zai tafi. Ya ɗauki mota ya tuka shi kada ya tafi Kebbi. Yanzu wannan za ta yi da Allah? Za ta yi ba. Musulunci da aiki mai musulunci, domin lokacin gaskiya ana sallah ta gaske, ana zakka, kuma ana bin manzo Allah sallama yadda ya kamata a bi, sai aka samu wannan. Ko yanzu muka dawo da wannan, muka yi sallah ta gaske, muka yi zakka ta gaske, muka yi bin manzon Allah na gaske, za mu samu aminci. Dan alƙawarin Allah ba ƙarya bane. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Yau da mun yi abin nan.
Yawa na abin nan ba.
Amin, amin.
Astaghfirullah alazim. Malam Abdullahi.
Turancin bai yi bane ba. Turancin bai yi bane ba. A Turanci da ai tun daga shi.
To, sha ruwa lafiya. Assalamu alaikum.
An tafi zuwa kuma yana da an gidan da karatu.